Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Hamid ya ziyarci gidansu Salma, inda har ma muka tsinkayo muryarsa ya ce ta rufe idanta, inda ta bi ta umarnin nashi ya miƙa mata wani abu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Muryar shi na sarƙewa ya ce,
Don Allah Salma, ki riƙe mana alƙawari duk rintsi, kada ki rabu da ni.
Murmushi ta yi ta zara hannunta tana faɗar, "Insha Allahu ne maka alƙawari." Hakan ya gamsar da shi, da haka ya gyaɗa kai tare da faɗar,
Na gode, ki je gida, idan na isa gida za mu waya.
Oke, Allah ya kiyaye. Ta faɗa ta da juyawa ta nufi hanyar shiga cikin gidan tana duba takardar hannunta. Shek ne na banki mai ɗauke da wasu zunzurutun kuɗi da suka kusa sa Salma yin tuntuɓe da ƙofa. Ta yi saurin linki takardar cikin faɗuwar gaba ta nufi hanyar shiga sashensu. Me zai faru? Kamar daga sama ta ji an damƙo rigarta ta baya an fusgota. Cikin kiɗima Salma ta juyo don ganin kowa ke da wannan ankin. Suhaima ta gani, daga ita sai gajeren wando da ɗamammiyar riga. Idanuwanta sun yi jawur da alama ta ci kuka ta gode wa Allah. Cikin matuƙar ruɗani, Salma ta soma faɗar, "Lafiya baiwar Allah? Mene miki?" Suhaima ta zaro ido tana yamutsa baki kafin ta ce, "Au, tambaya ta ma kike min? Na ce tambaya ta ma kike yi? Lallai ɗan iska ma ba shi da kunya. Ke yanzu nan har iskancin ki da rashin kunyar ki ta kai ki ƙwace min mijin da zan aura? Ha ba Salma, ai ke ma kin san ƙarya kike. Domin koma ki ta tsufa. Gashin bakin ta yafi ƙarfin bakin ɓera. Kuma ko ana sara, ai a tsallake icen kuka. Ba dogon ɗumi na zomi da ke ba. Zuwa ne na gargaɗe ki a karo na farko kuma na ƙarshe da ki fita hanyar Hamid, wallahi idan ba haka ba sai na nuna miki bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane ba ko yara. Dan wallahi matuƙar kika ce za ki shiga tsakanina da Hamid, sai na ga bayanki, ke ba ma ke kaɗai ba, har ma da duk wanda yake taimaka miki. Da haka a hirɗinki, a hirɗinki ki kiyaye ni, ina jan kunnenki, ki kiyaye ni, ba ni da kyau. A hirɗin faratan kare akan buzun kura." Ta ja tsaki ta juya abinta tana faman harare-hararen iska. Jikin Salma ya masifar yin sanyi. Matsanancin tsoro ta da fargabar da take ciki suka ninka na da. Cikin rashin sanin abin yi, ta ja kafafuwanta ta soma taka matattakalan bene da za ta sada ta da sashinsu. Don ta san a yanzu Anti Safina ce kawai za ta iya ba ta shawarar yadda za ta yi. Bayan sallar isha'i, Hamid ya nufo ɓangaren mahaifin shi yana sayin da farar jallabiya mai laushi ta barci. A natse yake tafiyar tasa kamar mai tausayin ƙasa. Ya murɗa ƙofar falon mahaifin nashi ya shiga da ‘yar siririyar sallamar shi. Irin yadda ya ga iyayen nashi tare da yadda ya ga sun amsa mashi sallamar tashi ba ƙaramin kaɗar mashi daga baya ba. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa cikin falon ta da ƙoƙarin neman wurin zama saman kafet, inda ya ji saukar wani mahaukacin mari babu zato babu tsammani. Hamid ya ɗago kanshi yana kallon mahaifin nashi da idanuwansa inda suka yi jawur tamkar garwashin wuta.
Ibrahim kuwa ya nuna shi da ɗan yatsa cikin baƙin ciki da ɗacin rai yana faɗar.
Dama kai mutumin banza ne ban sani ba? Ashe ina kallon ka mai hankali? Ban san ashe kai dama sakaran banza ba ne ba? Yanzu abin da na aike ka kaje kai kenan a gidan ɗan kwangila? Shashashan banza, mutumin wofi? To wallahi ka sani, ko ka ƙi ko ka so, cikin satin nan zan ɗaura aurenka ko baka shirya ba.
Hamid ya sadda kanshi, muryar shi a sanye so mu faɗar.
A yi haƙuri Daddy, wallahi ban yi abin da na yi ba don in nuna muku iyakar ku. Na ne don in tantance macen da za ta so ni tsakani da Allah. Sai dai idan na saba muku, ku yi haƙuri, amma ba zan auri Suhaima ba. Salma yarinyar gidan ita ce wacce na fitar.
Kai, karfan baki, shashashan banza kawai. Mahaifiyar shi ta katse shi, sannan ta ɗora da faɗar. Ajiya Zara ta bugo min waya, ta gaya min komai, wato don ka ɗauki mu ƙananan mutane, shi ne za ka ɗebo mana gayyar tsiya wanda iyaye suka ce, je ki kya gani? To ba dai a nan gidan ba wallahi, sai dai in bayan ranmu. Daddy da baƙin ciki ya gama kashewa, ya kasa cewa komai, har sai da ta yi shiru kafin ya ce.
Lallai Hamid, ba ka da tunani. To daga yanzu har lokacin da ka shirya, kana iya tafiyarka, saboda sati mai zuwa za ka iske matarka, ka iya tafiya.
Cikin matuƙar ruɗani, Hamid ya buɗe baki zai yi magana, mahaifin shi ya ɗaga mishi hannu yana faɗar.
Kaga, kar ka furta komai, ka tashi kawai ka bani wuri, idan har ba ka son ranka ya ɓaci.
Babu yadda Hamid ya iya, haka ya lallaɓa ya miƙe ya fice daga falon yana ji tamkar zai kife a ƙasa. Don kuwa tun da yake da iyayensa ba su taɓa nema ya wani abu ya ce ya kasa ba, don kuwa wannan shine karo na farko bai jin zai iya musu biyayya akan abin da suke so ɗin, saboda shi dai a duniya idan akwai macen da ya tsana yake kyama to a bayan Haima take, baya santa, baya kuma jin zai iya zaman aure da ita, saboda a yanzu zuciyar tunaninsa akan Salma yake, burin shi kawai ya kasance da ita. Daren yau haka yi shi zuciyarsa babu daɗi ko kaɗan, don yana ganin tamkar rayuwar shi ta zo ƙarshe matuƙar aka ce za a raba shi da abin da zuciyarsa ke so. Safiyar yau a gidan Suleiman Tewu mahaifin Hamid, inda Daddy ya tarbe shi cike da farin cikin zuwan uban gidan nasa gidan nasa karo na farko. Don haka, Daddy ya sa aka riƙa shigowa da kayan ciye-ciye da lashe-lashe ana zagaye gaban Alhaji Ibrahim da su. Sai da suka gaisa sosai cikin farin ciki da girmamawa kafin Alhaji Ibrahim ya soma faɗar.
Takowa nai da kaina in ba ku haƙuri akan abin da yaron nan ya yi maka. Wallahi bai sanar da ni ba, ba da sani na ba ya shirya komai. Ka san ɗan yau ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Daddy ya murmushi kafin ya ce,
Kai habayen labai, ai ni ban ga ainin abin da ya ba, don ni a wurina hakan dabara ce mai kyau ta tantance macen da mutum zai aura.
Alhaji Ibrahim ya ce,
A'a, wannan ba magana ba ce, ban ga laifin mace ba, don ta guji wahala ta nemi arziki. Ai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, ku guji talauci, kuma duk inda rai yake abu mai kyau yake so ba na tsiya ba. Da haka ni ban ga laifin Suhaima ba, kuma wurinta na turo Hamid. Da haka idan har ka yarda da tarbiyyar ɗana, to ina neman mashi auren ‘yarka Suhaima.
Daddy ya yi saurin kallon ubangidan nasa kafin ya ce,
A'a, don girman Allah Alhaji, kada mu zamo ƙananan mutane.
Baban Hamid ya katse shida.
Dakata Alhaji Bashir, Hamid da ɗana ne, na fi shi sanin abin da ya dace da shi, bara ne maka ta babban mahaukaci. Wallahi tallahi, ba zan yadda ya auri yarinyar da ba ta da asali ba, ƙasƙantacciya, wulaƙantacciya, mara tushe, balantana mafari. Please Alhaji Bashir, ban buƙatar wani dogon sharhi daga gare ka. Shin za ka ba wa Hamid auren ‘yarka ko kuwa? Yes or no, simple.
Daddy ya rasa abin faɗa domin kuwa mai gidan nasa ya riga ya ɗaure shi da jijiyoyin jikin shi har sai da ya ƙara maimaita mashi tambayar sannan in ya ƙarfin halin faɗar.
Shi kenan, na amince na bawa Hamid auren Suhaima, amma fa ka sani, Ba fa ita bace abin da zuciyar ɗanka ke buƙata. Kaga, wannan ba shine abin damuwa ba, Alhaji Bashir.
Mahaifin Hamid ya faɗa ta da zira hannu cikin aljihu, ya fito da wasu damin kuɗi bandir-bandir ɗin dalolin Amurka. Ya ajiye gaban Dadi tare da faɗar.
Naira miliyan 1 ne sadakin ‘yarka Suhaima. Gobe za a kawo muku lefe da duk wani abin al'ada. Ranar Asabar mai zuwa nake so a ɗaura auren Hamid da Suhaima.
Yana gama maganar ya miƙe, don haka shi ma Dadi miƙe waye suka yi musabaha cikin sakin fuska. Sannan suka jera a tare suka nufi hanyar fita daga falon suna hira sama-sama. Daga Salma har Hamid ba su san abin da ke faruwa ba, saboda a daren da aka kawo sadakin Suhaima, a ranar raba dare suka yi suna waya. Hirar da ta sa Salma ta ƙara jin soyayyar Hamid a gare ta 100%. Sai a yanzu ne ma take ganin ashe da can shirman banza kawai ta yi akan soyayya. Domin a yanzu ta ƙara fahimtar soyayya tana nufin sadaukar da kai akan samun abin da take so, ba wai yin nisa da abin da take so ba. A lokacin da kaga ba za ka same shi ba, lallai tana jin Hamid a zuciyarta fiye da kowane ɗa namiji a rayuwarta. Washe gari Salma na kwance tana haɗa kayan provision ɗinta da za ta koma makaranta gobe. Anti Safina ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Salma na gyara zama ta matsa mata kusa da ita ta zauna tana faɗar. Duba ki ga kayan, anti, ai sai dai in ɗibi wasu in bar wasu don sun yawa. Yanzu haka ma Hamid na can zai kawo min wasu. Anti Safina ta ji zuciyarta ta yi mata wani iri. Tausayin Salma ya kama ta, ta zuba mata ido, ta rasa abin cewa har sai da Salma ta ɗago kai tana kallonta tare da faɗar. Lafiya, Anti Safina? Na ga jikinki ya yi sanyi, ko baki da lafiya ne? Anti Safina ta girgiza kai kafin ta ce, Lafiya ta lau, Salma, kun yi waya da Hamid yau? Ta ce, Eh, yanzu muka gama waya da shi, anti. Anti Safina ta gyaɗa kai kafin ta ce, Amma bai gaya miki mahaifinsa ya hana auren ku ba? Yanzu haka sadakin auren shi da Suhaima da lefen shi yana nan gidan. Salma ta ji gabanta ya wata mummunar faɗuwa. Ta tsare Anti Safina da manya-manyan idanuwanta da lokaci ɗaya suka kaɗa suka yi jawur. Bugawarta da ƙirjinta ke yi bai bar ta iya tunanin abin da za ta faɗa ba. Ganin yadda ta yi mutuwar tsaye, Anti Safina ta dafa ta tana faɗar. Please Salma, ki haƙuri, kar ki bar wannan abin ya dame ki don Allah. Ki sani shi rabon kwaɗo baya hawa sama. Kar ki manta, Allah shi ya baki Hamid, kuma shi zai sauya miki da mafi alkhairi. Salma ta danna zuciyarta, sannan ta yi ƙarfin halin haɗe dukkan tashin hankalinta da ya bujuro mata, inda ta iya ƙoƙarin faɗar. Dama haka Allah ya ƙaddara, anti, ni dama ban ɗauki abin da zafi ba, domin na san ɗan babban gida ne, ya fi ƙarfin ƙasƙantacciya irina, wacce ƙaddara ta tarwatsa kyakkyawan asalinta. Anti Safina ta ce, A'a, kada ki ƙara faɗar irin wannan maganar, Salma, ke ba ƙasƙantacciya ba ce, kuma baki rasa asalinki ba, don mu ne asalinki, ko mu ne jigonki, don Allah ki sa wannan a zuciyarki. Kai kawai Salma ta iya ɗaga mata, jikinta ya sanyi ƙalau. Anti Safina ta ci gaba da lallashinta har sai da ta lura kamar ta saki jikinta, sannan ta tashi ta tafi, inda Salma ta koma ta kwanta, ta kudindine tamkar mai jin sanyi. Tana cikin matuƙar damuwa, hakan ba zai sa ta kasa gode wa Allah ba duk halin da ta samu rayuwanta a ciki, wala daɗi ko kishiyar haka. Tana ƙududdume Ahmed ya dinga kiran wayarta, amma ta ƙi ɗagawa, ba ta buƙatar jin komai daga gare shi. In dai har ba yaudarar ta yake so ya yi ba, to ya ƙyale ta mana, tun da iyayensa sun zaɓa mashi wadda ta dace da rayuwar shi. Wannan tunanin ne ya haifar mata da jin haushinsa tare da zulumin yadda za ta yi da ɗanbin soyayyarsa da ta dasa a cikin zuciyarta. Abin wasa-wasa, Hamid bai da niyyar ƙin daina kiranta, yi mata miss call ya fi 20. Haka ne ya tilasta mata kashe wayar tata gaba ɗaya.
Don ta hutar da shi daga aikin kiran wayar da yake, don har ga Allah idan tana kallon shigowar kiran wayar tasa ba za ta iya jurewa ba, don ta san yana santa, tana jin tausayin shi. Ita ba ta da wani buri da ya fi ta yi nesa da shi, shi ma kuma yi nesa da ita. Ƙarfe 5 na yamma, Mamun na ƙoƙarin fita wurin training, Hamid na ƙoƙarin shigowa cikin falon. Ko gani bai yi sosai ba saboda tsabar rikicewa suka yi karo da Mahmud wanda ke shirin fita. Da hanzari ya ja ya tsaya tare da dafe goshi. Ganin Mahmud ya sa shi sakin goshin yana faɗar.
Yawa yaya Mahmud, dan Allah me yake faruwa? Na kira wayar Salma bata ɗaga ba, daga ƙarshe ma sai ta katse wayar gaba ɗaya, kuma ni ban san laifin da na yi mata ba.
Mahmud ya zuba mishi ido yana karanta matsananciyar damuwar da yake ciki kafin ya ce,
Amma na yi mamaki da ka ce baka san abin da yake faruwa ba, saboda a yanzu haka an gama magana aurenka kai da Suhaima. Gobe idan Allah ya kai mu Asabar za a ɗaura muku aure, daka ban ga dalilin da zai sa ta ɗauki wayarka ba. Don Allah ka sa a zuciyarka ka rasa Salma har abada, domin ko da baka rasa ta ba, ni ba zan baka aurenta ba, domin iyayenka ba sa son ta, ni kuma ba zan aurar da ita ba ga waɗanda ba san darajarta ba. Ina kallo ba zan sake barin Salma ta ƙara faɗawa cikin rayuwar da ta bari a baya ba. Burina ita ma ta ɗanɗani zaƙin rayuwa mai daɗi, ta samu farin ciki a duk inda take, yanda za ta yi alfahari da rayuwarta a wata rana. Amma waye zai bata wannan farin ciki? Waye zai sa ta yi farin ciki da rayuwarta?
Mahmud ya ce,
Ni ne Hamid, domin ni na san zafinta, ni na san ciwonta, kuma ni na fi dacewa da Salma.
Me zai faru? Daidai nan kunnuwan Salma suka ji mata lokacin da ta sauko daga falon za ta fita harabar waje, inda ta ji Mahmud na cewa shi ne daidai da ita, inda ta dinga jin maganganun Mahmud ɗin tamkar saukar injin markaɗe. Wata irin masifar juwa ta kwashe ta, ta saki wata irin ƙara a lokacin da juwar ta watsar da ita a ƙasa, ta bugi tiles ɗin da ke falon. Daga Mahmud har Hamid ɗin wanda wutarsu ta gama ɗaukewa suka juya. Ganinta a zuba a ƙasa ya sa su nufarta duka hankali a tashe. Mahmud ya ɗora hannunsa a ƙirjinta, yanda ya ji zuciyarta na harbawa da ƙarfi da ƙarfi, shi ya ida rikita shi, inda ya sure ta cak. Ba ta da wani tunani ba ya fita da ita, inda yake ta faman ƙwallawa direban kira kasancewar babu mukullin mota a hannun shi. Hamid ma cikin tashin hankali ya rufa mashi baya. Mai gadi kuwa yana hango su ya taso a guje ya buɗe motar, inda Mahmud ya saka Salma a ciki, sannan ya karɓo mukullin motar ya shiga ya ja da kanshi, inda Hamid ma ya rufa mashi baya suka ɗauki hanyar asibiti. Suna isa harabar asibitin, Mahmud ya ɓalle murfin motar a gurguje ya fito, inda Dr. Kabir ta da wasu nurses guda biyu suka buɗe bayan motar aka fito da Salma. Suna ƙoƙarin ɗora ta akan keken marasa lafiya, Mahmud ya tsaida su ya ɗauke ta cak, inda ya nufi emergency room da ita. Dr. Kabir kuma da sauran nurses ɗin suka rufa mishi baya tare da Hamid. Dukkansu suka shige cikin emergency banda Hamid wanda Dr. Kabir ya tsaida shi bakin ƙofa yana faɗar.
I'm sorry yallaɓai, za ka tsaya a nan ne ka jira mu, za mu fito yanzu, da Allah ka taimaka.
Bai jira abin da Hamid ɗin zai ce ba, ya mai da murfin ƙofar ya kulle, inda ya bar shi a nan tsaye yana ji tamkar ya ɗora hannuwansa ya fasa kuka. Domin kuwa ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai faman kai kawo yake yi, inda zuciyarsa ta cike da zulumin abin da zai iya faruwa da Salma, inda ya ƙara tabbatarwa yana ƙaunar Salma. Ba zai iya rabuwa da ita ba har abada. Cije leɓe yayi yana jin takaicin ina ma aikin asibiti ya karanta. Da lallai yau ya mishi rana, dan da ba zai taɓa yarda su shige su bar shi ba. Zuciyar shi na faman bugawa, idan ma bai yi wasa ba, Jininsa ya hau ko zuciyarsa ta buga kafin su san halin da take ciki, saboda irin fargabar da ta aure shi. Tsoron shi ɗaya ya rasa Salma, don ya san rasa ta tamkar rasa rayuwarsa ne gaba ɗaya. Shi kanshi bai san ya ɓata fiye da awa guda yana kaiwa da komowa ba, sai da ya ji kanshi ya sara da wani irin matsanancin ciwo mai haɗe da juwa mai tsanani. A dole ya lallaɓa ya zauna yana ji kanshi tamkar zai tsage, yayin da wayar aljihunsa ta soma rito alamar ana kiransa. Kamar ba zai ɗauka ba har sai da aka ƙara wani kiran, sannan ya sa hannu ya fiddo da wayar tashi. Ganin sunan Daddy a rubuce a saman screen ɗin wayar ya sa shi ɗauka cikin sauri ya kara a kunni. Sai dai kafin yi magana mahaifin nashi ya riga shi, inda ya soma furta.
Duk inda kake, kai maza ka zo yanzu, ina son ganin ka.
Bai saurari abin da zai ce ba, ɗif ya datsa wayar ya bar Hamid na bin screen ɗin wayar tashi da kallo. Gaba ɗaya ya rasa mafita. Yanzu kawai sai ya tafi ba tare da ya ga halin da take ciki ba. Me za a ɗauke shi yanzu idan ya fita? Kan shi ya kulle, tunaninsa ya burkice. Don kuwa bai da zaɓin da ya wuce ya je kiran mahaifin nashi, in ya so in ya dawo zuwa anjima sai ya duba ta. Don kuwa a lokacin ko an fito da ita. Da wannan ya miƙe da ƙyar, ko gani bai iya yi sosai ya tafi. Hamid ya sa ƙafar cikin falon mahaifin shi ta da sallamarsa da ta nemi makale mashi makoshi, inda idansa ya sauka akan fararen akwatin da ke jere a tsakar ɗakin har guda 24. Gaban Hamid ya wani masifar faɗuwa. Ƙafarsa hakkiyar ma take yi lokacin da yake ƙoƙarin sauke ta a ƙasa, inda kuma ƙirjin shi ya mishi wani masifar nauyi fiye da na ɗazu. Faɗawa ya ɗaya daga cikin kujerun falon, inda ya zauna kusa da abokin shi kuma ɗan uwan shi Faisal. Alhaji Ibrahim kuwa ya zuba mishi ido, fuskar shi amurtike, inda ya so mu faɗar.
Kira nawa ka gani ne maka, ka ƙi ɗagawa har sai da na kira emergency number ɗinka?
Hamid ya sadda kai inda ya ce da shi.
Ka yi haƙuri Daddy, wallahi na bar wayoyin ne a mota shi ya saka. Sai bayan mun gama waya ne na koma na gani a ɗaya wayar tawa. A yi haƙuri.
Daddy ya girgiza kai tare da cewa.
Ka tashi yanzu, ku duba akwatunan nan, ga su nan, so nake ku je ku kai su yanzun nan. Daga nan ina so ku zauna kai da Suhaima, ku tsara duk waɗansu abubuwa da kuka san za ku buƙata a ɓangaren program ɗin da za a yi kafin ɗaurin aure. Don so nake zuwa gobe a gama buga invitation ɗin bikinka, kai da ita. Saboda lokaci zai iya ƙurewa, don ni na riga na tsaye da lokacin ɗaurin aure. Asabar mai zuwa, kaga nan da kwana 6 kenan.
Hamid ya ɗago idanuwan shi jawur inda yake kallon mahaifin nashi. Zuciyarsa ta riga ta gama karewa, tamkar zai fashe da kuka ya so mafaɗar. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.